Ya sunanki?
Like, share, comment, and subscribe to Hausa Top 10 TikTok.
Saratuwa. Saratu mai unguwa. Ok, shekarar ki nawa?
11. Shekara 11.
Shekarar ki 11. Ok, kina zuwa makaranta ne?
Eh.
Ya sunan makarantar ku?
Boko ake ce mata a nan garin.
Kina zuwa makarantar boko? Aji ki nawa?
Huɗu.
Aji huɗu a makarantar boko. Ok. To, a nan ne kika koyi lissafi ko kuma da can kin iya lissafi?
Ni nake yi da kaina.
Yake yi da kanki?
Kaga wata wanne ko? Wata wanne san nake yin makaranta ina wata wanne san da nake makarantar boko, wani malamin mu yake wani abu, ni ma nke yi da yana yi, ni ma da yana yi ya ce na daina, na daina, he daina yi, he yake tambaya ta nake da haka da ya yake tambaya ta nake faɗa, da haka na koyi lissafi, nke yin lissafi.
Ok, to yanzu wani ya mata irin tambayoyin da ake yi na lissafi.
Yanzu kwanan ki nawa a duniya?
Shekara 11.
Kalli nan.
4,000 ba 40.
4,000 ba 40.
Shekara 11.
To kamar ni idan shekara ta 30, zai zama na kwana nawa kenan a duniya?
Shekara 10,800.
Ok, idan muka raba naira miliyan 10 gida uku.
Miliyan 10 Gida uku, dubu miliyan uku uku.
Gida uku.
Miliyan uku uku da dubu ɗari uku uku da talatin talatin da talatin da uku uku. Da 33 uku. Ina da kai. Da 33 uku da ɗari uku uku da talatin da 35 sau biyu da 30 ƙwaya ɗaya.
So yanzu idan ina da naira miliyan 50, sai na ce a raba wa mutum miliyan 7, nawa kowa zai samu?
Eh. Miliyan
Miliyan 50 a raba wa mutum bakwai.
Miliyan mutum bakwai?
Mutum miliyan 50 mutum bakwai.
Mutum bakwai? Miliyan bakwai bakwai. Kaga miliyan bakwai bakwai ko? Miliyan bakwai bakwai da dubu ɗari ɗari da dubu ɗari ɗari ko? Ina da dubu ɗari ɗari da dubu ɗari ɗari ne da dubu arba'in arba'in da dubu arba'in arba'in da dubu arba'in da biyu da dubu arba'in da biyu da ɗari takwas takwas da ɗari takwas takwas da hamsin hamsin da 55 da 55 sau huɗu da 55 sau huɗu da 60 sau uku.
Idan kin girma, me yake so ki zama?
Eh?
Me yake so ki zama in kin girma?
Girma? Na ji an ce wai ko aure ne?
Ok. Bayan aure, misali, kin ga tunda kin iya lissafi, kin ga wanda suka iya lissafi za su iya zama accountants, za su iya zama engineers, za su iya zama har likita ma.
Eh. Eh. Eh, ko ina ne.
To me yake so ki zama idan kin girma?
In na girma ko ya ta je ni gun lissafi na.
Kina so ki aiki a inda za ki amfani da lissafi ko?
Eh.
Idan kika girma.
Eh.
Ok. So tun bayan da wasu aka gano ki, aka gano wannan basira ta ki, mutane da yawa sun ta zuwa suna nuna sha'awar za su ɗauki nauyin karatu. Kina so za ki karatu? Kina so ki karatu? Hmm?
Eh.
So kuma mutane da yawa sun nuna ta nuna sha'awa, mun ga akwai hadimin shugaban ƙasa a wanda daga wannan ƙaramar hukuma ne, yana daga cikin farko wanda suka fara zuwa su tallafa miki ta wajen karatu. Kin san da haka? Kin yi murna da kasancewar su? Sannan kuma ga Alhaji Sufi, shi ma daga jami'a Najeriya, su ma sun zo. To za ki mai da hankali ki karatu kenan?
Eh.
Za ki mai da hankali ki karatu sosai. So yanzu kin ce dama da an faɗa mana ba ki taɓa zuwa makaranta ba, amma kin ce kina aji. Kullum ke zuwa makaranta?
Wani sa'in je, wani sa'in ba zan je ba.
Me yake hana ki zuwa makaranta?
Ya kaga yaran garin nan ne wani irin suna suke faɗa mun. Haka suke ce min Turo.
Suna ce miki me?
Turo.
Dirim. Bisa wannan sunan ne ba kya so?
Eh.
Shi yasa ba kya zuwa makaranta kenan.
Eh.
Amma idan an yi jaraba na nawa ke zuwa makaranta? Kina ƙoƙari a makaranta sosai?
Eh.
Sosai.
Eh.
Sai jaridar Daily Trust wanda suka zo su hira da ke. An kafa shekara 21 da kafuwarsu. Kwana 21 da kafa gidan jaridar Media Trust, masu Daily Trust da Aminiya da sauransu.
Shekara 21.
Yau kwana nawa kenan da
Shekara 21.